Kullum muke cewa ya jama'a, mu riƙe musulunci, mu aje ƙungiyanci da kowace siga ya zo. Malam Jafar ba shi da addini sai addinin musulunci. Malam Albani ba shi da wani addini sai addinin musulunci. Wasu suna cewa wai an saba wa manhajin Malam Albani. Malam Albani bai da wani manhaji. Ko muna nan tare da sauran ɗaliban Albani kuna ji. Malam Albani ya karantar da mu manhajinsa? Malam bai da wani manhaji. Abin da ya karantar da mu shine manhajin sunna, manhajin salafiya, manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma shi baya da manhaji. Saboda haka waɗanda suke tuhumar mu da cewa mun sauka daga manhajin Albani, ƙarya suke. Albani bai bar wani manhaji. Ko an daina karantar da manhajin Albani a Darul Hadith, Malam Albani bai karantar da manhajin shi a Darul Hadith. Manhajin salafiya ya karantar, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, kitabu wa sunna. Mu ma nan shi muke karantawa, muna karantar da Qur'ani da hadisi. Hasali ma ga littattafai waɗanda suke karantar da aqidar Ahlus sunna, tauhidi da aqida, muna karantawa kowane lokaci. Zan yi, Dr. Asgar zai yi, Malam Shitu, kowa gashi nan littattafan da ake karantarwa, babu wanda ya saba wa abinda Malam Albani ya karanta ko yake nufin ya karanta. Saboda maganar wai an sauka daga karantarwar Darul Hadith ko an sauka daga karantarwar Malam Albani ba gaskiya ba ne. Waɗansu sun kasa bambance tsakanin manhaji da tsare-tsare. Tsare-tsare na gudanarwa wani abu ne daban, manhaji kuma wani abu ne daban. Darul Hadith makaranta ce da a lokacin Malam Albani tana da tsare-tsaren da suka dace da wannan lokacin. Yanzu an samu tatawur, ta ci gaba, an samu ƙari, an samu ci gaba, kuma ta samu kanta a wani zamani. Kuma makaranta ce da take da registration na gwamnati, kuma akwai yadda gwamnati take cewa tsara wasu abubuwa. Dole wasu abubuwa za su canza daga tsarin da Malam Albani ya. Mu diba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hana ko ya fara, an fara yin asham a jam'i, amma ya hana saboda kar a wajabta. Da yayi wafati fa me ya faru? Umar ya zo ya haɗa mutane akan su yi jam'in waɗannan sallar, saboda me? Illar da ta sa aka ƙi yin jam'i a wancan lokacin ta gushe. To haka za akwai masail da yawa da suke da alaƙa da Malam Albani sanda yake da rai a Darul Hadisi Salafiya. Kuma waɗannan abubuwan ba su da alaƙa da mu a yanzu. Shi wani mutum ne guda ɗaya a lokacin yake yin da'awar. Idan aka ruguza shi, masu tunanin ruguza shi suna tunanin sun ruguza da'awar. Amma yanzu mu mutane ne masu yawa. Ko ba wannan da wannan, ko ba wancan da wancan, kowa ne ya lalace, sauran suna nan. Muna fatar kada Allah ya lalata tunanin kowa daga kan tafarki. Saboda haka ba lallai bane dole wasu abubuwa sai sun ɗabbaƙu. Wani abin da malam ya ce a yi ko kar a yi a wannan lokacin, akwai sababin da ya sa ake yi. Akwai kuma bayan malam ma akwai wasu abubuwan da wasu suka shigo, in aka ce su bari sai su ce an saba ma yadda malam yi. Kuma wallahi mun san ba lokacin malam ake yi. Ina fatar an fahimta. Ala ayi hal, abubuwa ne a fili, ba a boye suke ba. Malam ma ya faɗi abubuwan duka a cikin kasusuwan sun kana bibiyar su, ko ka gudu za ka iya ji ta kasa, sai ka yi aiki da abin da ke ciki. Ina fatar an fahimta. Malam saboda karantarwa yayi, ya karantar da manhajin salafiya ne, manhajin sunna, manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake karantar da wannan, ko a Darul Hadis ko ba a Darul Hadis ba, tafarki ɗaya muke rayuwa akan sa, muke tafiya akan tare da wasu. Saboda haka kuma ba mu kaɗai ne akan wannan manhajin. Akwai mutane a garuruwa daban-daban da suke akan wannan manhajin. Sannan muna so mu nabbahar da mutane. Wasu suna ɗaukar wai manhajin shine zafi da malam yake yi a wasu karatuttukan. Wai dole sai mun zo muna yin zafi mu ma a cikin karatun, mun zo muna yin raddi a cikin karatun. Wallahi ba ku fahimci Malam Albani ba. Ba kowane karatu ne yake yin raddi.
Wasu ma karatun da malam zai za ku zo ka tarar da ranar kai ka ce kwamidi aka buɗe, za a sha raha a sha dariya, malam har ya cire hula, wani lokacin har ya miƙe tsaye. Saboda haka munasabat ne suke sa wani lokacin ku ji malam ya yi zafi, raddi kuma kamawa yake. Sannan akwai masu cewa mun bar turbar Albani saboda wai ana zagin malam Albani, ba ma mayar da martani. Ka fahimci wannan maganar? To da aka kashe Albani mutum da muka kashe? Ai zagi zai yi kama da kisa? To aka kashe malam Albani muka ci gaba da da'awa. Mu malam Albani bai ba mu amanar zagin duk wanda ya zage shi ba. Abin da ya bar mana amana shine ci gaba da yin da'awar da ya mutu yana. Kuma rama zagi ba da'awar musulunci ba ce. Da'awar musulunci shine ka kawar da kai daga wawaye, ka ci gaba da abin da yake gabanka, shine da'awar musulunci, abin da musulunci ya karanta ke. A'a, wasu za su ce an ɗauki ƙasar ɗin malam an yanke, an kai ka zama mahaukaci kenan, za mu bar karantar da mutane mu tafi muna faɗa da masu ɗaukar ƙasar a midiya suna sawa sun yanke, sun zube muna kotu, mu shiga wancan kotun da wani mu shiga. Kai baka da hankali ma, baka san abin da kake yi. Inda ka san aikin da yake gabanmu, da baka ce mu yi wannan aikin. Haka nan za ga mutane suna turo mana a platform cewa ga wani mutum can ya yanke Albani, ya haɗa da talla, ko ya yanke Albani. Ai Albanin kenan. Eh, kowace munasaba in kana so za ka iya danganta da shi. A to 'yan siyasa ma suka cira suka sa, 'yan neman duniya masu son su zagi shugabanni suka ciro iya abin da suke so suka sa. Yanzu duk waɗannan sai mu haɗu mai ta zuwa kotu da su. Alhalin nan ga yara an tara mana, ana so a karantar da su addini, wata rana su zama shugabanni na gari. Ga kuma mutane sun baro garuruwansu sun zo nan suna so a karantar da su addinin musulunci, su koma garuruwansu su karantar da da'awar sunna. Ga kuma masu bibiyar karatuttuka suna bin mu daga uwa duniya, suna so su ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai kawai ka ce mu bari mu rinka ɗaukar mutane haka kawai saboda to lokacin ma da zaka ba har ka ji an ce din ma shi kanshi ma matsala. To yaɗa karatuttukan Albani za mu yi da karatuttukan da ake a Darul Hadith, ko za mu rinka zuwa muna bibiyar platform ne don mu ji inda aka gutsuri karatun malam aka sa. Ai mu wannan aikin ma da kake gani taimakon da awon mai bi. Saboda mutane ba mahaukata ba ne. Idan abin da aka sa in yayi relating, in bai relating ba za su gane ai, za su gane abin da ake karantawa. Yanzu mutane ba bakin malam Albani ba ne. Sun saba sauraronsa, sun saba sauraron karatunsa, gashi nan suna aikin raddi ga wasu matsalolin da aka faɗa saɓanin yadda Albani yake. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya kare mana wannan janibin ta hanyar ƴan uwa masoya malam. Allah ya saka musu da alheri. Baka san aikin da ake yi ba ne. Baka san hidimar da take gaban ma'aikatan Darul Hadisi maza da mata ba na ƙoƙarin ci gaba da wannan aikin. Shi yasa kake tunanin ka ƙara musu wani aiki. Amma in ka taya, Allah zai baka lada. Ina fatar an fahimta, aiki ne mai kyau in zaka taya. Amma mu aikin da yake gaban mu yayi yawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka malam da alheri, ya gafarta masa ainihin kurakuransa, abin da ya aikata na alheri Allah ya bashi ladansa, Allah ya bashi gidan aljanna da shi da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.